Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 8 na marubuciya Ummi Khairat. Gama cin abinci in baka labari mai daɗi Fafa na. Kalanta Fafa ya haka ma ya Ammar don suna kan dining mai gaba ɗaya sun zo suna yin dinner. Ana ce kaɗai bata kalle ta ba don ta riga da ta san menene labarin da take batun za ta bayar ɗin. Yanzu kam tausayi Afiya take bata ba kaɗan ba don yadda ta ɗau lamarin Saif abin kullum gaba ɗaya gaba yake yi. Kwata-kwata yanzu hira in ba ta sa ba ce Afiya ba ta ganewa. Magana wannan in ana mata ita hankalinta baya kan mutane, yana can ga tunanin Saif da take kira mijinta. Addu'a da fatan ta ɗaya, Allah ya sa Saif ɗin nan ya so Afiya ko da bai kai wanda ita take yi masa ba. Duk da cewa Afiya ta kai duk inda ake buƙatar mace, haka kuma ba namijin da zai kalle ta ya ce baya so, babu shi. Ita ba fara ba ce mai ɗau ɗin nan, sai dai tana da wani irin haske mai ɗaukar hankali, fatar ta lafiyayya take, babu ɗigo na tabo a kai. Tun bare ma fuskarta gaba ɗaya komai nata smooth yake, babu alamun ƙurji ko kaɗan gaba ɗaya. Bakinta madaidaici yana ɗauke da wasu pink ɗin leɓɓa. Duk inda ka ganta dai ta isa mace, sai dai a ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ba ta da tsayi mai yawa amma ba gajera ba ce, tana dai tsaka-tsakiya, sannan kuma yanayin siffar jikinta komai ya fito. Wanda hakan na cikin abin da yake ɗaukan hankalin maza a kanta, sai dai ita kam duk ba sa gabanta, ita Saif ɗinta ne kawai a gabanta. Saif shi ne a ranta, shi take so, shi ne kuma take fatan kasancewa da shi, shi ne kuma namiji ɗaya da take kallo a matsayin namiji. Sai da ta ina tunanin dai zan samu kyakkyawan labari daga wajen Princess ko? Sai da ta zaro ido wanda ya sa ya zama mata wani iri ma. Sai take jin kamar tana kokwanto, tana mamaki ta yi ne ko kar ta yi. Anya kuwa Fafa, ko da yake shikenan, bari mu gama sai ka fara faɗar naka labarin. Ni ma sai na faɗi nawa a ji wanda ya fi daɗi. Duk dariya suka yi mata suka mai da hankalinsu kan plate ɗin gabansu. Ba su wani ci abincin kirki ba suka miƙe wai har sun ƙoshi. Kamar na yi kuka ni Ummi, babu abincin da idona da ba. Dan na raina abincin da idona ba kaɗan ba, amma kuma wai suka tashi sun ƙoshi. Falon Fafa suka wuce suka ƙyale Anna tana gyara dining ɗin. Sai da suka zauna sannan ta riƙo hannunsa tana narkewa cikin jikinsa. Faɗa mana Fafa, kaga har ma ya Ammar shi ma yana so ya ji, kuma ni ma a raina abin yake. Sai da ya dariya kafin ya lakace mata hanci ta ce kafin ya lakace mata hanci ya ce, "To me za a bani lada idan na faɗa?" Shiru ta yi sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Zan bi ka ofis na yi aiki cikakke har na kwana 3." Bata fuska ya ce, "Haka kawai?" Za ta yi magana amma ya maza ya riga. "No Fafa, wannan fa cuta ce. Afiya ba za mu ƙara masa komai ba sai ya faɗa mun ji yanayin labarin, ya cancanci a yi hakan." Eh Fafa, ka fara faɗa tukunna. So kallon su Fafa ya ce, "Wato haɗe mun kai za ku yi?" A adalci za mu yi, suka faɗa a tare don kalman tuni ya zauna musu a baki. Sai da Fafa ya harare su kafin ya kau da kai. Dama cewa mutum zan yi ya shirya tafiya zuwa ƙasar Moscow nan da kwana 2. Ihu suka sa a tare har Ammar da yake gundume man saurayi. Afiya ta yi jikin Fafa tana dire-diren murna, shi kuma Ammar ya shiga taka rawa. Da sauri ta kama hannun Ammar suka shiga taka rawa kamar wasu yara ƙanana. Fafa kuma na ta dariyar jin daɗin ganin farin cikin su.
Sai da suka gama murnar su suka zauna, Fafa ya kalli Afiya. "Oya sanyin idanunmu, saura ke, maza ki faɗa mana labarin mu ji." Sai a lokacin ta tuna abin da za ta faɗa, sai dai kuma tunanin da ta yi ya sa ta fasa. "Ba haka ba ne baba, ai na fasa, ka yi mana surprise 'yan mintuna kaɗan, ni ma haka zan maka. So ba yanzu ba, sai mun dawo daga tafiyar mu daga Moscow." "To ka ga ƙanwarka ko? Wayo fa take so ta yi min, kana kallo ko?" Fafa ya faɗa yana kallon Ammar. Ammar ya ce, "No Fafa, kawai dai tana so ta rama ne, ka sani ai ba a yi mata 1-0, sai dai a yi 1-1 kawai. Wannan training ɗinka ne kuma muna alfahari da hakan." Haka suka ci gaba da hirarsu suna tsara wajajen da za su je a garin Moscow da abubuwan da za su siya. Kamar yadda Fafa ya faɗa musu, jibi ne tafiyar, sannan jibin na yi da safe jirgin su zai ɗaga. Ana idar da sallar asuba da 'yan mintuna jirgin su zai ɗaga. Sosai suka yanke su kwana a wani hotel na kusa da airport ɗin. Gaba ɗayansu suka ƙyale Anna a gida don za ta je garinsu wajen 'yan uwanta. Rashin son zaman su kaɗai ba tare da Anna ba ya sa Fafa ya musu wannan shirin, inda za su dawo rana ɗaya ranar da Anna za ta dawo. Anna ta so ya ba ta Afiya su je tare ko don ta sake ganin yadda rayuwa take, tunda inda za su je ɗin ba su da ko rabin rabin ƙarfin Fafa. So za ta san bayan masu kuɗi da suke rayuwa cikin walwala da sakata da su sakata su wala, akwai wasu masu ƙaramin ƙarfi da suke rayuwa cikin godiya da Ubangiji da ɗan abin da ya ba su. Akwai wanda suke kwana ba su ci ba, akwai wanda suke cin abin da ba za ka taɓa tunanin mutum zai ci ba, sai dai tuni Fafan ya nuna sam bai san zancen ba, ba zai iya yarda princess ɗinsa ta yi nisa da shi ba, haka dole Anna ta haƙura. Sai dai cikin ranta tana ganin hakan da Fafa yake yi ba gata ba ne da Afiya, domin da ita rayuwa ba tabbas gare ta ba. Bai san yaya wata ran zai kwana ya tashi ba, yau masu kuɗi nawa ne suka faru suka ƙare kamar ba su yi ba, ba wai mutuwa ba. Akwai da yawansu da suka karye, wasu karyewar ta zo da sauƙi, wanda ƙaddararsu ta tsaurara kuma gaba ɗaya sai ka tausaya musu, domin wasu gidan zama ma gagararsu yake, abinci sai an taimaka. Wasu in za a rantsewa mutum sun taɓa rayuwar jin daɗi ba zai yadda ba. So a ganin ta gwara su nuna wa Afiya zahirin rayuwa, ba wai su yi ta ninke ta baibai ba, ita rayuwar ba haka ake yin ta ba. Kwana 2 suna ta shirye-shiryen tafiya, inda suka raka Anna airport ta wuce garinsu, garin Makon da ke maƙwabtaka da garin Bawa, inda a nan suke rayuwarsu. Sai da jirgin su ya ɗaga sannan suka dawo gida. Afiya na jikin yaya Ammar yana rarrashin ta daban baki saboda kukan da take yi na tafiyar Anna. Tun dare suka ɗauki 'yan abin da za su tafi da shi wanda babu kaya ko kaɗan, don sun bar shi kan in sun je can sai a nema musu, suka koma otal ɗin da suka kama wanda yake cikin airport ɗin. Ɗaki ne mai ɗauke da falo sai two bedroom, Afiya ɗaya, Fafa ɗaya, Ammar ɗaya. Ƙarfe 4:30 suka tashi suka shirya, 5 aka yi sallah sannan suka gabatar da tasu, sannan suka fito da shirin su domin su tashi. Ajiyar zuciya ta sauke tana sake duban windo lokacin da jirgin su ya gama daidaita a sararin samaniya. Wani irin walwala da farin ciki take ciki don ba kaɗan ba take son garin Moscow. Ta ko'ina yanayi da tsarin garin ya yi mata, tun bari ma gine-ginensu da kuma wajajen buɗe ido da shaƙatawa da suke da shi. A kaf ƙasar Rasha ba ta ga gari mai kyau da tsari kamar shi ba.
Ta kwana biyu tana faɗa wa Fafa tana son zuwa Moscow ɗin, sai dai sai an fara magana sai wani uzurin ya zo ya hana, don Fafa baya barinta zuwa wata ƙasa ita kaɗai, sai dai ko ita da Yaya Ammar ko ita da shi ko kuma dukansu gaba ɗaya kamar dai yanzu. Rayuwarsu a Moscow ba ƙaramin morewa suka yi ba, don da an ce gari ya waye in suka fita ita da Yaya Ammar da Fafa. Fafa baya kuma ganin su idan suka fita da Yaya Ammar sai dare ya yi tsakiya. Shi ma bai damu da hakan ba, don hankalinsa na kan tattaunawar da yake da shugabannin ƙasar kan kamfanin da yake son buɗewa a can. Yawo kan ba kaɗan ba suka yi, don su ne har can Red Square, Moscow Kremlin. Kai ba inda ba su je ba, ba inda Yaya Ammar bai ja ta ba. Duk yadda take zaton samun garin Moscow abin ya zarce haka. Tun bari ma da ta lura garin a harkar zane da art da suka ƙware. Sai ta ji kamar kar su yi ta zama kar su koma gida, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ranar da Fafa suka ƙara zamansu da suka cimma matsaya ya faɗa musu za su bar Rasha cikin kwana 2. Haka ya sa Afiya ta dage da siyayya kamar sabuwar kamun hauka. Kaya take ta siya kamar wacce za ta buɗe sito. Ƙananan kaya da kayan bacci kuwa a nan ta fi kauri. Duk wanda ta ga ya mata kyau ɗauka take yi a ranta tana ayyana da su za ta yi wa saif ɗinta kwalliya. Zanunnuka kuwa wanda Yaya Ammar ne ɗawainiya, don haka ta dage sai da ya siya mata wani zane na Red Square painting da kusan miliyan 60 idan aka juya a ƙasar kuɗin ƙasar Najeriya. Yaya Ammar, mu je ka taya ni zaɓar furnitures na ɗaki. Na kusa aure, ina son aure nan da wata 6 in muka koma gida. Da duban mamaki Yaya Ammar yake kallonta, kai anya lafiyar Afiya ƙalau yau kuwa? Ko dai sanin garin ya sa ta fara samun zazzaɓi irin mai rikitar da ƙwaƙwalwa saboda sanyin garin Moscow. Tuna haka ya sa ya kai hannunsa wuyanta domin ya ji yanayin jikinta. Sai dai ga mamakinsa jikinta ba zafi sai ɗumi, wanda hakan yake ga jikin kowa. Ita kan bata fahimci nufinsa ba, kallonsa kawai ta yi da alamun tambaya. Kin tabbata lafiyar ki ƙalau kuwa Afiya? Wane irin magana, wane irin aure kike magana a kai? Kallon shi ta ce, "Normal aure mana Yaya Ammar, ai tuni na samu miji, ku ne dai ba ku sani ba, amma Anna ta sani. Ka san fa shi ne abin da na ce zan faɗa wa Fafa lokacin muna cin abinci a gida, sai kuma na kasa saboda ya yi min wannan surprise ɗin ta zuwa garin nan, shi ya sa ni ma na fasa. Amma kar ka bari ya sani, ka ji?" Lallai Afiya ta ci kai. Kin samu miji ban sani ba, wani irin zancen banza ne wannan kike yi? Mu fara zaɓar kayan sannan daga baya zan maka bayani, ta faɗa tana jan hannunsa. Kallonta ya ce, "Ai to koma haka ne ba a nan ya kamata mu sayi kayan furnitures ba. Dubai sun fi kyau kayan gado, wannan da kike gani gaba ɗaya ƙyalƙyal banza ne fa." Duk yadda ya so yi mata bayani ƙin sauraron sa ta, hakan ya sa ya siya mata set ɗaya na gado, amma ya ce sam kujeru a'a. Tana sane da yadda yake so ya ji ƙarin bayani kan batun auren da ta yi masa, sai dai ita bata shirya faɗa yanzu ba, su haka ya yi ta masa hanya-hanya har ya gaji ya ƙyale ta, duk da ya fahimci nufinta, sai dai ita ɗin lelansa ce, komai take so yi mata kawai yake. A gajiye suka sauka a garin Bawa, suka kwana a hotel ɗin nan don saukar dare suka yi, sai da suka wuni suna bacci kafin suka dawo daidai. Gaba ɗaya sai Afiya ta ji yanayin garin Bai mata daɗi ba, ba kamar can mai sanyin daɗi ba, ba rana ba zafi sai sanyi mai daɗin yanayi. Haka suka tattara suka koma gida, aka biyo su da mota zungureriya cike da kayan da Afiya ta siya, a haka ma banda gado da wasu kayan da su sai dai su biyo ta jirgin ruwa. Kwananta 2 tana hutawa kafin ta shirya fita. Da dare ne lokacin saura minti 3 10 ta yi. Gaba ɗaya wunin ranar bata ci komai ba, hakan ya sa take jin yunwa. Ga shi har lokacin Anna bata dawo ba. Ita kuma cocktail take buƙatan sha. Take wajen ya Ammar ya kai ta ta siyo. Yaya Ammar take so ya kai ta ta je ta siyo, sai dai shi kansa yana ciwo. Sai ta tafi ɗakin Fafa, shi kuma ta samu yana bacci. Sai kawai ta yanke bari ta je da kanta ko don ta nuna wa Fafa ita fa yanzu ba yarinya ba ce da yake hana ta fita da daddare. A hankali take tuƙinta tana bin waƙar Michael Jackson ta Thriller da kuma kunna a wayar motar har ta je ta siyo ta juyo. Haka ta ci gaba da tafiyar ta cikin nishaɗi ta fita yau har ta wuce kamfanin su da ke inda ta je siyowar ba kusa ba ne, su ne kaɗai ta yadda nan ne kawai ta yadda da ƙwaranci. Wani mugun birki ta taka ganin mutanen da ta hango tsaye tsakiyar titin, hannayensu riƙe da manyan makamai irin 'yan kwanta-kwanta ɗin nan, gabanta ya wani mugun faɗuwa. Domin tunda take ba ta taɓa ganin makamai irin na nan mutanen ba, hankalinta idan ya yi dubu sai da ya tashi. Ta kalli gabas ta kalli yamma amma ba kowa kan titin. Sai lokacin ta lura ashe ta kauce hanya. Unguwar da take unguwa ce irin da talakawan nan, talauci ma na sosai don dukkan da kan titin ake amma gefe da gefe duk kwata ce. Ga shara ga kayan datti da ƙazanta iri-iri a unguwar. Rawa jikinta da bakinta suka yi ganin mutanen sun nufi motarta. Hawaye ne suka shiga gudu a kan kuncinta, ta shiga nemo addu'ar da za ta kama a cikin bakinta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.